A daidai lokacin da ƙawayen Saudiya, wato Amurka da Pakistan, suka yi shiru aka daina jin ɗuriyarsu kwata-kwata, wani ƙanƙanin makami mai linzami ƙirar Iran mai suna Kheibar Shekan ya haramta wa hafsoshin sojojin Amurka bacci sakamakon tsananin wayo da gudun da yake yi tare da sauya hanya a sararin samaniya. Masu sauraro, ku gyara zama domin jin wannan zafafan rahotanni da zai fayyace muku yadda duniya ke sauya salo, wacce ta fice wajen sauƙi da kuma inganci a fannin data. Za ku samu data mai sauƙi tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan sanya katin waya wato airtime kyauta ne a wannan manhaja. Haka ma funding wallet ɗinku, wato sanya kuɗi a account. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Cash Pay Sub, sannan za ku iya amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara cin wannan garaɓasa nan take. Bari mu shiga cikin labarin kai tsaye. Masu sauraro, a daidai lokacin da Donald Trump ke neman mafita ido rufe domin fitar da kanshi daga tsaka mai wuya na yaƙin da ya shiga da Iran, a gefe guda kuma 'yan tawayen Houthi sun buɗe wani sabon fili na gwabzawa da ƙasar Saudiya. A ƙarshen makon da ya gabata, mayaƙan na Houthi sun harba makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuka kan kamfanonin ƙasar Saudiya. Sannan sun kai hare-hare kan jiragen ruwa masu dakon man fetur na Saudiya. Ku ɗan saurari wannan kafin mu ci gaba. Rundunar sojan Yaman ta ƙaddamar da hare-haren soji kashi biyu. Kashi na farko ya karkata ne kan wasu muhimman wurare na kamfanin Aramco da ke Jizan ta hanyar amfani da makamai masu linzami da dama da kuma jirage marasa matuka. Yayin da kashi na biyu kuma ya kai hari kan muhimman wuraren kamfanin Aramco da ke Yanbu, inda nan ma muka yi amfani da makamai masu linzami na bazata, makaman nau'in cruise missile da kuma jirage marasa matuka. Sai dai masu sauraro, wannan ba shi ba ne karo na farko da irin haka ta faru tun bayan barkewar wannan yaƙin. Mayaƙan Houthi da dakarun ƙasar Saudiya sun yi ta kai hare-hare kan junansu a baya, wanda wannan wata gaba ce ta samo asali tun fiye da shekaru 10 da suka wuce. Duk da cewa an taɓa samun yarjejeniyar tsagaita wuta, amma kwanan nan lamarin ya sake ta'azzara tsakanin ɓangarorin biyu. A makon da ya gabata, mayaƙan Houthi sun toshe zirin Bab al-Mandeb ga Saudiya, lamarin da ya jawo tsayar da fitar da man fetur ɗin ƙasar nan take. Zirin Bab al-Mandeb wata matsatsiyar mashiga ce ta jiragen ruwa wanda ke raba nahiyar Turai da Asiya. Kusan kashi 10 na man fetur ɗin duniya ta nan yake wucewa. Amma ga ƙasar Saudiya, wannan wuri shine ƙashin bayan tattalin arzikinta. Bisa ga sabbin rahotanni, kusan kashi 75 na man fetur ɗin Saudiya gaba ɗaya ta wannan zirin yake wucewa. Sai dai a yanzu haka mayaƙan Houthi sun toshe wannan hanyar ta fitar da mai, kuma ma sun ƙara zage dantse ta hanyar kai hare-hare kan matatun man fetur na Aramco na ƙasar Saudiya. Wannan ya nuna cewa hatta makomar fitar da man fetur ɗin ƙasar Saudiya ma na fuskantar barazana kai tsaye daga mayaƙan na Houthi. Kuma duk waɗannan abubuwan ana yin su ne da makamai masu arha, kamar makami mai linzami na kakkaɓo jiragen ruwa wanda ake kira da Almandeb, wanda aka saka wa sunan zirin kansa. Yana iya lalata abin da ya harba ko da ko yana da nisan da ya kai kilomita 300. Ƙera wannan makami mai aiki da na'urar rada bai wuce wasu 'yan dubban daloli ba. Sannan suna amfani da wani makami da ake ce masa Quds, wanda makami mai linzami ne na ƙasar Iran da ta ba su kyautarsa. Yana iya tafiyar da ta kai nisan kilomita 150, kuma ƙera shi bai wuce dala 50,000 ba. Amma duk da haka mayaƙan Houthi suna matuƙar dogaro kan wasu ƙananan jiragen ruwa marasa matuka masu arhar gaske, kamar ƙaramin jirgin ruwa nau'in Shahid, waɗanda a cikinsu akwai masu tsananin arha da farashinsu bai wuce dala 10,000 ba kacal. A taƙaice masu sauraro, mayaƙan Houthi suna durkusar da tattalin arzikin Saudiya ne ta hanyar amfani da makaman da farashinsu bai kai matsakaicin abin da wani ɗan ƙasar Saudiya ke samu a shekara guda ba. Kuma ƙungiyar ta Yemen ta bayyana cewa babu wata alamar za ta tsayar da waɗannan hare-haren. Ga abin da suka ce: "Muna sake jaddada cewa shingen ruwan da muka kakaba kan makiyanmu ƙasar Saudiya zai ci gaba da kasancewa a matsayin martani ga cin zarafinsu da zaluncin da suka mana har na tsawon shekara 12. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen faɗaɗa ayyukan soji da kuma ƙara ƙaimi a cikin sa'o'i da kwanakin da ke tafe, daidai da manufarmu ta hana ruwa da tsaki kan masu yi mana katsalandan da kuma mayar da martani mai tsauri a duk lokacin da suka tsokane mu." Sai dai masu sauraro, a nan za mu yi wasu manyan tambayoyi guda biyu. Na farko, ina alkawarin tsaro da Trump ya ɗauka ga ƙasar Saudiya? Masu sauraro, idan ba ku manta ba, ƙasar Amurka a kullum tana nuna kanta a matsayin babbar mai ba da kariya da samar da tsaro, wanda wannan wani salo ne da ta shafa shekaru da dama tana tallata shi ga Riyadh. A yau, a daidai lokacin da ƙasar Saudiya ke fama da hare-haren Houthi, Babu Amurka, babu labarinta. Ta yi ɓatan dabo, ta yi shiru kamar bata san me ake ba. Sannan tambaya ta biyu shine, ina ƙasar Pakistan? Masu sauraro, idan ba ku manta ba, birnin Islamabad, wato Pakistan, sun yi wata yarjejeniyar tsaro da ƙasar Saudiya cewa hari kan ɗaya daga cikinsu tamkar hari ne kan ɗayan, wanda haka wannan yarjejeniya ta tanada. Amma da a ce batun karɓar bashin biliyoyin daloli ne ko kuma karɓar makamai, yawanci Pakistan ita ce a gaba. Amma yanzu da aka zo batun cika alkawari a filin daga, sai aka neme ta aka rasa. Wannan ya mayar da mu kan maganar zirin Bab al-Mandab. Ma'anar sunan a Larabce shine ƙofar makoki ko ƙofar hawaye. Wannan suna a yanzu za mu iya cewa ya dace matuka da wurin, domin kuwa matuƙar aka bar ƙofar a rufe, to fa hawaye tabbas za su zuba sosai. Yawancin tattalin arzikin ƙasar Saudiya ya dogara ne kan fitar da man fetur. Tana buƙatar a bar wannan mashiga a buɗe ko kuma zirin Hormuz. Sai dai ba shi ba ne abin da ƙasar Iran ke buƙata. Mai yiwuwa Tehran ba ita bace take tsara kowanne hukunci na mayaƙan Houthi, amma su duka biyun sun san wani tsohon karin magana a siyasance wanda ke cewa ka mallaki mashigin ruwa, sannan ka mallaki man fetur gaba ɗaya. A yau Iran ta toshe mashigin ruwan Hormuz, yayin da 'yan Houthi kuma ke ci gaba da datse zirin Bab al-Mandeb. Don haka yanzu yaƙin ya wuce maganar Iran kaɗai, ya koma faɗa a tekun Red Sea zuwa manyan hanyoyin jiragen ruwa na duniya da kuma zuwa kan ƙasar da tafi kowace kaso mai yawa na haƙo mai a yankin tekun Fasha, wato ƙasar Saudiya. Yanzu kuma bari mu duba sirrin makamin Kheibar Shekan. Masu sauraro, a wannan yaƙi na Iran, shugabannin Amurka sun koyi wani darasi guda ɗaya. Makami mafi haɗari ba dole ba ne ya zama mafi girma ko mafi sauri ko kuma wanda ya fi kowanne iya ɓuya. Sai dai makami mafi wayo shine mafi haɗari a yanzu. Makami mai linzami wanda yake iya yin tunani da kansa har ya gyara inda ya dosa yayin da yake tsaga da tafiya a sararin samaniya shine wanda ya zama abin tattaunawa a fadar tsaron Pentagon a yanzu haka. Makamin da za a iya harba shi cikin ƙanƙanin lokaci, ya ɓuya cikin sauri, sannan baya buƙatar kuɗi mai yawan gaske wajen ƙerawa. Masu sauraro, muna magana ne kan makamin Iran mai suna Kheibar Shekan. Makami mai linzami mai tsananin arha da rashin kuskuren kamo abin hari da kuma kisan gilla wanda har ta kai ga ya hana hafsoshin sojojin Amurka bacci. Wanda masu sauraro, wannan makami na Kheibar Shekan wani makami mai linzami ne wanda tun daga ma'anarsa ya bayyana abin da zai iya yi. Wato sunansa yana nufin mai ruguza katanga ko mai farfasa karaga. Makamin yana iya cin zangon da ya kai kilomita 1,500, sannan a cikinsa yana ɗauke da abubuwa masu fashewa da nauyinsu ya kai kilogram 550, tare da tauraron ɗan adam da yake masa jagora, wato satellite guided. Sannan ana harba wannan makami daga cikin motocin yaƙi, kuma gaba ɗaya shirin harba shi tun daga sanya masa makamashi har zuwa lokacin da za a harba shi baya wuce minti 15. Tsadar kowane ɗaya daga cikinsu baya wuce dala miliyan 1 kacal. Lamarin da ya sa aka yi masa lakabi da bugun kisan dala miliyan 1. Bugu da ƙari, wannan makami ya wuce duk yadda ake hasashensa. Yana ɗauke da fasahar da take ba shi damar sanya hanyarsa kusa da ta jirgin sama, wanda ke ba wa makamin damar sauya hanyarsa gab da lokacin da zai dira kan abin da aka harba shi. Sannan a matakin ƙarshe, makamin na gudun da ya wuce na iska wanda ya kai Mach 8, wato yana ruɓanya saurin sauti har sau 8. Sannan masu sauraro, makamin yana ɗauke da wasu fuka-fukai na musamman da ke taimaka masa wajen sauya inda ya dosa ko da yana sararin samaniya tsaga da tafiya. An kera wannan makami na musamman don ya bi ta ƙarƙashin ƙasa, ya ruɗar, sannan ya gagari tsarin kakkaɓo makamai na kowace ƙasa. Wannan shi yasa Iraniyawa suke kiran wannan makami da suna hypersonic zigzagger, makami mai gudun da ke lankwasawa ya sauya hanya a duk lokacin da ya so. Idan kuwa muka je ga yawan makamin a cikin Iran, akalla rahotanni sun nuna cewa ƙasar tana da akalla guda 2,000 a cikin stockpile ɗinta. Yana ɗaya daga cikin makaman da suka bi ji da shi, sannan yake biyan buƙata a duk lokacin da aka aike shi. Rahotannin baya-bayan nan sun nuna cewa wannan makami na Kheibar Shekan shine ya ruguza sansanin sojin Amurka da ke Muwaffaq Salti a ƙasar Jordan. Sannan shine ya ragargaza wannan na'urar kakkaɓo makamai ta Amurka wanda suka fi alfahari da ita ta Terminal High Altitude Air Defense, wato THAAD. Hakan nan wannan makami ne ya lisa wani rumbun gyaran jirage marasa matuƙa ƙirar MQ-9 Reaper, ya kuma ruguza batirin tsaron sararin samaniya na Patriot a sansanin Ahmad Jabir da ke Kuwait.
Sannan kuma da shi suka yi amfani wajen rusa wata babban na'urar rada da ake amfani da ita wajen tare harin manyan bindigu da makamai masu linzami. Haka kuma sun yi amfani da shi wajen kai hari kan gine-ginen Amurka a Qatar, Bahrain da kuma Iraki. Hotunan tauraron ɗan Adam sun tabbatar da cewa wannan makami ya rushe sansanonin sojojin Amurka guda 20 a yankin Gabas Tsakiya. A yanzu kuma sojojin Amurka na cewa makamin ƙara ƙwarewa yake yi ta fuskar fasaha. Makamin na Kheibar Shekan yana tafiya ta hanyoyi mabambanta kuma yana sauya saurinsa domin sanya wa duk wani ƙoƙarin taro shi ya zama abu ne ba mai yiwuwa ba. Kuma a yanzu gaskiya mai ɗaci ita ce, wannan makami na Kheibar Shekan ba shi bane ƙarshen makamin Iran da aka wadata shi da gagarumar fasaha. Iran tana da Ismat, tana da kuma Khorramshahr 4, waɗanda su ne a kan gaba wajen fasaha da kuma aikin ƙwarewa. Sai dai amma duk da haka Kheibar Shekan shine makamin da ƙasar Iran ta fi yawan gudanar da ayyukanta a kan shi, domin ya fi dacewa da abin da take buƙata gami da sauƙin amfani da shi. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.